Sace yara, an yi garkuwa da mutane, 'yan ta'adda sun kai hari. Waɗannan kalmomi su ne waɗanda aka riƙa cin karo da su a baya-bayan nan, la'akari da yadda 'yan ta'adda suka dawo da ƙarfinsu a arewacin Najeriya. Mata sama da 200 ne ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram sun yi awon gaba da su a jihar Borno a makon farko na watan Maris na shekarar nan ta 2024. Kwanaki 4 bayan nan kuma sai aka tashi da mummunan labarin yadda 'yan bindiga suka kaɗa ƙananan yara kusan 300 cikin daji lokacin da suke tsaka da karatu a firamaren Kuriga da ke jihar Kaduna. Waɗannan yara fa babu wanda ya wuce shekaru 15 a cikinsu, a cewar wasu majiyoyi. Za ka yi mamakin laifin da suka yi har suka cancanci wannan hukunci. Wannan bata lafa ba sai ga ɓullarsu a jihar Sokoto, inda suka sace almajirai 15 a makarantar allo. Duka waɗannan fa sun faru ne bayan sace wasu fadawan sarki a garin Gonin Gora, shi ma dai na jihar Kaduna. Sai dai wani abu mai ban mamaki da ɗaura kai shine yadda 'yan ta'addar da suka sace fadawan sarkin suka buƙaci zunzurutun kuɗi har tiriliyan 40 da baburan hawa 150 da motocin Hilux guda 11 a matsayin kuɗin fansa. Anya kuwa sun san tiriliyan? Wannan dai ta jawo cece-kuce a ƙasar, inda wasu ke ganin lallai 'yan ta'adda na baza capacity tunda har suke da ƙwarin gwiwar buƙatar kuɗin da ya kusa ninka kasafin kuɗin ƙasar. To amma wasu daga cikin malamai irin su Sheikh Ahmad Gumi na cewa matuƙar gwamnati ta ba su dama, za su iya amfani da sulhu wajen dawo da yaran nan. Anya yanzu ana buƙatar sulhu da 'yan ta'adda a yanzu, ganin yadda aka yi a baya ba a dace ba? To idan ba a yi sulhu ba, haka za a yi ta zubar da jini ba ƙaƙƙautawa a Najeriya? Wai ina mafita? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.
DW Hausa.